أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن والاه. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka, tashan Sunna TV, muna yi muku maraba da sake saduwa a wannan darasi namu mai suna A San Gaskiya da Ɓata. Kamar yadda mai sauraro in yana tare da mu, wannan darasi ne na musamman wanda muke gayyatan shehin malami Malam Dauda Ojobe don ya yi mana bincike da nazari dangane da abin da ya shafi addinin Kiristanci. To a yau ma gashi Allah ya sa malam ya amsa gayyatar mu. Kafin mu ji kowane darasi ne za mu tattauna a kai, bari da farko in marabci malamin da shigowa wannan ɗaki namu na watsa shirye-shirye. Malam Dauda Ojobe, muna maka barka da zuwa Sunna TV.
Na gode, alhamdulillah. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin. To masu kallo da sauraro, kamar yadda aka sani, kowace zama akwai darasi na musamman da mukan tattauna a kai. Da izinin Allah, in Allah yarda, wannan zama tamu za mu tattauna ne dangane da wani muhimmin darasi. Sanannen abu ne a dukkan wani littafi da aka saukar da shi daga sama, abin da ake fata mabiya wannan littafin su yi riko da shi sau da ƙafa, su kuma sanya shi cikin ayyukansu na yau da kullum. Kamar yadda ma'abuta Ƙur'ani da haka aka bautar da su. Ubangiji ya ce, ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Ma'ana abin da ake so a bi littafin. To sai gashi a gefe guda mukan ga wasu abubuwa wanda suka saba da karantarwan littafi mai tsarki, wato littafin Bible. Don haka wannan zama tamu za ta tattauna ne ko me yasa Kiristoci ba sa bin Bible. Akan wannan darasi za mu tattauna. To kafin tattaunawa, yana da kyau mu sake ba da uzuri wa mai kallo da sauraronmu. Za a yi haƙuri da yanayin Hausan shi Profeso, domin ba Bahaushe ba ne, a haka ma ƙoƙari yake yi. Muna fata Allah ya amfanar da mu cikin abubuwan da zai faɗi. A malam, kamar yadda bayani ya gabata, muna so mu tattauna ne akan cewa me yasa Kiristoci ba sa bin littafin Bible. Da gaske ka yadda ma ba sa bin littafin? Kuma in ba sa bi, me yasa? Akwai ɗan misalai game da haka?
Kwarai da gaskiyar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa salatu wa salam ala rasulil karim wa ala alihi wa sahbihi man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'd. Salamu alaikum ya jama'atar musulmin.
Wa alaikum salam.
A gaskiya akwai dalilai da ya sa Kristoci ba su bin littafinsu.
Na'am.
Duk wanda zai bi diddigin abin da Bible yake cewa sai musulmi. Duk wanda zai bi abin da Bible yake cewa da umarni da hani cikin Bible sai musulmi.
Wato akwai dangogin umarni da hani a cikin
Akwai dangogi da sosai na umarni da hani.
Na'am.
Umarni musulmi ne yake bi, hani musulmi ne yake bi. Su Kristoci ba su san komi da daga cikin hakan ba. Saboda Bible ya riga Kristanci a duniya. Bible na nan a duniya shekaru alo-alo kafin a fara Kristanci. Don haka, kamar misali, littattafan Annabi Ibrahima a cikin Bible, shin Annabi Ibrahima Kristan ne? Aka ga littattafansa yana na a duniya, inda aka yi magana akan Annabi Ibrahima ya yi kaza, ya yi kaza. Littattafan Annabi Adamu, da littattafan Annabi Musa, da littattafan Annabi Dauda, wanda aka fi sani a ce littafin Annabi Musa Attaura, littafin Annabi Dauda Zabura. To, Bible ya ambata, wato an ambato littafin Annabi Ibrahima, amma ba a sassance shi suna wane ya suke a Bible ba. Amma wannan littattafan yana magana akan musulunci ne. Duk gaba ɗaya sun ba da bayani akan musulunci ne.
Na'am.
Don haka a cikin wannan littattafai muka samu maganganun alwala da maganganun tsarki da maganganun sallah duk a cikinsu. Kaga Kiristoci ba su san alwala ba.
A cikin Bible.
A cikin Bible ba. Ba su san, gashi na a rubuce, amma ba su yi.
Ga sallah ba su yi, ga tsarki ba su yi, sai musulmai ne yake yi. Sannan kuma ilin hani cikin Bible, kamar yadda Bible ya yi hani akan tafe-tafen hannu. To kaga Kristoci magana ɗaya biyu sai su tafa hannu. Bible ya yi hani akan waƙa, kaga Kristoci waƙa shine ma a ce yana daga cikin muhimman ibadansu. Kaga Bible ya yi hani akan kede-kede da rawa, kaga su Kristoci shi suke yi.
Wato duka waɗannan abubuwan da ka ƙirga akwai hani a kansu a cikin
Yana tsare haka a kansu a cikin Bible.
To.
A tsare haka a kansu a cikin Bible. Kaga Kristoci ba su damu da su ba, don ba su abi, saboda wannan umarni suna a duniya kafin Kristin. Idan za a yi magana kan Kristin, Kristanci ya fara ne a bayan Annabi Isa ya bar duniya, ta dalilin wani da ana ce Burus, ko ka ce Paul, ko ka ce Saul. Idan ka fade shi a yaren shi na Latin, sai ka ce Saul. Idan ka fade shi a Ibrananci ka ce Paul. To a Hausa kuma ka ce Burus ko sauran. Sannan kuma shi ne ma wanda za a ce ya kawo Kristanci a duniya. Saboda shi ɗin a rayuwarsa na farko can yana gaba da Annabi Isa sosai, bai ya so ma rayuwan Annabi Isa.
Subhanallah.
Amma abin da a bayan Annabi Isa ya bar duniya, sai ya zo ya samu hawariyawan Annabi Isa. Ya same su a tsare, sai ya ce, to ku zo, ni na zama uban gida gare ku. To a nan ne ya so ma kawo musu sabobin saɓani karantawa Annabi Isa. Kaga inda Kristanci ya fara kenan. To shi ya sa a cikin Bible gaba ɗaya sukutan ba za a samu Kristanci a cikin ainihin Bible ba, sai dai littattafan wanda su suka ce New Testament, kama wanda su St. Paul ya rubuta kashi 80 na daga ciki 100, sai sauran canonical gospels kamar Matthew da Luke da John da Mark. Su nan kuma bai daga cikin hawariyawan Annabi Isa ba ne. Su kuma ba su yi zamani da Annabi Isa ba. Su sun rubuta daga abin da suka ji an ce ne. Kaga a nan ne su aka ɗauka cewa shine mafifici daga cikin Bible. Amma sukutun Bible babu Kristanci a abubuwan da yake dokokin da yake ciki, Kristan ba su abi. To a darasinmu na wannan ma zai dinga kawo wasu dokokin da yake a ciki, sai a ce idan musulmi yana yi, sai a ce musulunci suna tsananta a kan a hakuwa a cikin Kristancin ya fi tsanani. Don yana na cikin Bible haka, su suna ce musulunci suna tsanantawa. A hakuwa in aka bi yadda yake a cikin Bible ya fi tsanani. Abin da muke so mu yi a cikin darasin mu na yau din a yanzu din kenan.
Na'am. To Professor, ina ganin bari mu kasa darasin mun gida biyu, tunda mai sauraro yana da abubuwa da suke damunsa da dama da tambayoyi da yake yi dangane da wasu abubuwa na Kiristocin. Bari mu kasa gida biyu. Bari mu fara tambaya dangane da auratayya da zamantakewansa. Sannan kuma in lokaci ya ba mu sai mu ɗebo wasu 'yan hukunce-hukunce kuma. Yaya akwai wannan hukuncin? In akwai, me yasa ba sa bi? Farko bari mu fara da cewa abu ne wanda sananne ne ya daɗe. Mace ko namiji in wani ya mutu a tsakaninsu, haka sukan zauna ba su yi aure ba. Wannan haka dokan take a Kiristanci?
Babu. Wannan kikirowa ne nasu daga baya. Mu ji ga abin da Bible yake cewa. Bible a cikin the book of First Corinthians chapter 7 verse 39 yana gaya mana folo-folo da cewa First Corinthians chapter 7 verse 39 ya ce, "The wife is bound by the laws as long as her husband liveth." To da mace tana ƙarƙashin dokan mijinta da lokacin da mijin yake da rai. But if her husband be dead, idan mijin ya mutu, she at liberty to be married to whom she will. Don haka tana da izini ta auri duk wanda take so. Bai za ta yi aure ba idan miji na da rai. Ba dama ta yi auren wani, abin da Bible yake ce kenan.
Tana ƙarƙashin sa sai umarnin da ya wani abu.
Tana ƙarƙashin mijin nan Da ba dama ta yi wani abu sai da abin da mijin ya umarce ta ta yi. To idan mijin ya mutu, to ita tana da izini A cikin doka na 1 Corinthians chapter 7:39 cewa ita ne da izini ta aure duk wanda take so. Duk wanda take so. Bai magana cewa a gaje ta ko 'yan uwan miji su zo su gaje ta, su doke ta saboda an biya ne a kanta, don haka ta zama kamar bawansu ne ko baiwansu ne. To babu wannan. Ita ta aure duk wanda take so. In ma daga cikin 'yan uwan miji ne suke nema, to kamar yadda kowa daga wajen zai neman ne, in tana so sai ta aura, in ba ta so ta ki. Amma izini, tana da izini ta aure duk wanda take so a bayan mutuwan miji. To haka nan ne ma miji, idan mata ta mutu, to shi yana da izini aure duk wacce yake so. Duk wacce ya gani yana so ta aura. Amma wannan magana cewa in mata ta mutu miji ba zai aure ba, in miji ya mutu mata ba za ta aure ba, wannan kikkirewa ne na Kiristanci, baya rubuce. Irin wannan saɓanin Bible shine Kiristanci, umarnin Bible Musulunci ne. Saɓani da gangan na Bible shine Kiristanci. Musulmi ne idan, kamar yadda Bible ya faɗa nan, idan mace ta mutu, to namiji a take yana da izini ya aura wata mata. To in miji ne ya mutu, mace bayan ta gama ida sai ta aure wani namiji duk abin da yadda ta ga dama, wanda duk ta so, tana da izini ta yi sabon aure. To wannan gashi a Bible ne, amma musulmi ne yake bi. To gashi a Bible ne, amma Christian bai bi ba. Don haka Bible, mai bin murnin Bible musulmi ne, mai kin murnin Bible ya kikira na kanshi Kristanci ne.
Wato cewa da kai in ta gama idda, su ma da iddan ne?
A Bible, saboda a hana wani rikici, a Corinthians a nan ya nuna cewa ita ma tana da ida ta, amma nasu ida shekara guda ne, bai kaman wata 3 kamar iri tamu ba.
Wata 4
Su ma wata idan mutuwa wata 4 da kwana 10. To nasu shekara guda ne da abin da ya yi sama da shekara guda.
Na'am. To a wannan aya da ka jawo, Professor, ka ce tana da izinin ta auri duk wanda take so.
Na'am.
Wannan ya nuna ba kamar yadda mukan ji sun ce in mace mijinta ya mutu sai an samu wata, ma'ana sai an samu wata matan da ita ma ta rasu. Ka ya fahimci yadda bayanin yake? In an samu wata matan da ita ma mijinta ya rasu, to sai wannan mijin ya auri wancan matan da ya rasu ɗin. Wato faɗan wannan ya kora ma wancan zancen.
Wato Kiristanci na wannan. Bible a nan ya ce, bari maimaita abin da Bible ya ce a nan. Ya ce, "The wife is bound by the law as long as her husband liveth." Wato mace tana ƙarƙashin dokan mijin idan mijin yana na da rai. Idan kuma mijin ya mutu fa, but if her husband be dead, idan mijin ya mutu, she is at liberty to be married to whom she will. Tana da izini ta aure duk wanda take so. Haka nan namiji yana da izini aure duk wanda yake so. An ce duk wanda yake so, bai lailai sai bai matan da mijin da matan shi da ya mutu ba, bai kuma matan da da mijin ya mutu ba. Duk wanda yake so ne.
Na'am. To har yanzu kuma dangane da abin da ya shafi auratayya din, sai mu ce ko menene hukuncin haifan 'ya'ya kafin aure? Don mukan ga wasu kafin auren akan ce gwaji ne ko menene.
Gaskiya
halattaccen abu ne haka ko kuma
Gaskiya wato ga abin da bari mu karanta ma a kai tsaye daga cikin 1 Corinthians chapter 7 verses 8 to 9, mu gani abin da Bible ya ce a kai tsaye a nan gurin, kadan fada daga kai.
Gaskiya ne.
To I say therefore to be unmarried and widows, it is good for them if they abide by themselves. 9 yana cewa, if they cannot contend, let them marry, for it is better to marry than to burn. It is better to marry than to burn.
Yes.
Wato idan mutum ya kasance zai zo na haka, wato namiji ne ba zai nema wata mata ba a rayuwarsa sukutan, zai zo na haka, bai zai taki mace ba. In mace ce, a rayuwarta sukutan ba zai taki mata ba.
To amma a yau haka bai yiwuwa. To sai Bible ya kawo da cewa ya fi kyau a yi aure. Aure ya fi haifuwa. Kamar yadda wasu Kiristoci sukan ɗauko 'ya'yan mutane su zauna tare da su, su a gama haife-haife, daga baya sannan kuma a je coci a ce a yi aure. Kaga ga waɗannan 'ya'yan da aka haifi gabanin auren, kaga sun zama su ne bastard, 'ya'yan banza. To 'ya'yan banzan sun yawaita a cikinsu saboda rashin bin dokan Bible da yake cewa kada ka haihu sai an yi aure.
Haka ne.
Yin aure ya fi haifuwa kyau. A nan verse 9 ya cewa, yake ce, "It is better to marry than to born." Yin auren ya fi albarka fiye da haifi 'ya'ya. 'Ya'yan da aka haifa tun ba aure ba, ba su da albarka. Amma yin auren ko da ba haifi 'ya'ya ba, ya fi 'ya'yan da aka haifa ba auren albarka. Aure yana da albarka. Amma haifi 'ya'ya ba aure ba shi da albarka. Irin wannan 'ya'yan su ne masu kashe iyaye. Sai ka ji an ce ɗaya yanka uwar shi, da ya yanka uban shi. To irin 'ya'yan da aka haifa ba tare da albarka ba, an haife su ne gabanin aure.
Haka ne.
To shi ne irin wannan su 'ya'yan ne su ne mugwayen 'ya'ya masu kashe iyaye.
Subhanallah. To kamar yadda ka faɗa, Professor, cewa wasu sukan ɗauki 'ya'yan mutane su je su zauna da su sai sun hayayyafa, daga baya a je coci a ɗaura aure. To yanzu misali kamar a ce da ana bin umarnin Bible ɗin, in wani ya je ya hayayyafa da wata ba aure, in ya zo coci, me ya kamata fasto ya yi a wannan lokaci?
O, ai inda kamar yadda an bi umarnin Bible ne, to in sun nuna cewa dama sun zo na sun riga sun haife haife, kaga ba aure a tsakaninsu. Amma galibinsu sukan ɓoye wannan. Amma yanzu kuma kaga ga wani abin da saboda cin hanci da rashawa sun mamaye duniya, duniya ya lalace. Za a ga mace ta zo da ciki koyo a cikin altar, wato an hau altar za a musu aure, ga priest yana gani ta da ciki.
Menene altar?
Wato akwai wani gurin hawa da aka yi shi haka da wato Dakali haka a sama cikin coci.
kaman ɗan dakali haka.
To mace za ta hau tare da miji ta a kula musu aure. To ana gani ta da ciki, katon ciki, amma ba za a tambaya ba.
Haka ne.
To sai a yi haka. A haka idan za a bi diddigin Bible, wannan abun tambaya ne. Me a sai an riga an san juna kafin aure.
Ƙwarai kuwa.
To amma Bible, in dai za a bi doka iri ta Bible ne, bai cancanta su san juna ba sai sun yi aure tukuna a san juna.
Haka ne.
To wannan kuma sai musulunci. Musulunci ne bi dokan Bible nan. Idan aka ga mutum ya riga ya kwana da budurwa, har ya tabbata ya riga ya kwana, bai za a ba shi kuma ba. Kaga wannan doka ne daga Bible.
Ƙwarai kuwa.
Amma musulmi ya bi, Christian sun jefa da shi. Don haka musulunci ne wanda ya bi diddigin Bible da hanin shi da umarnin shi, musulmi ne.
Haka ne.
Wanda ya jefa da dokan Bible, to shi ne Christian.
Haka ne. To Professor, har yanzu dai dangane da abin da ya shafi auratayya din. Sanannen abu ne a musulunci, Allah ya yarda musulmi ya auri Ahlul kitabi, ma'ana wanda ba addinin su ɗaya ba. Ya zo can cikin Suratul Ma'ida, ayan da Allah ya ce al-yawma uhilla lakum min at-tayyibati, har dai zuwa ƙarshen aya din. To wannan ko haka yake a Kiristanci?
A'a, bari mu ga a cikin the Bible har yanzu, 2 Corinthians chapter 6 verse 14 ya yi hani akan haka.
To wato bai halatta.
Second Corinthians bai yarda wanda addinin shi daban ya auri mace da addinin shi kuma addinin ta daban. Ba yarda a cikin Bible a yi haka ba. To wato idan mace da miji su kasance addinin su ɗaya ne, shi aka yarda.
Dole sharaɗi kenan daga auren.
Dole sai sun yarda addinin su ɗaya ne. Amma a je a auri a wanda addinin su bai ɗaya ba, su zauna tare. Ga misalin da Bible ya ba mu a nan, mu duba 2 Corinthians chapter 6, mu duba daga verse 14, mu ga yadda ake ce a nan: "Be not unequal yoked together with unbelievers." Kada ku kasance ku hadu Da wanda ba da imani ku kasance kun zama abu ɗaya. For what fellowship hath righteousness with the unrighteousness? Wani irin zamantakewa a tsakanin mai imani da mala imani? Zamantakewa tsakanin mai imani da mala imani bai yiwuwa. And what communion hath light with darkness?
To.
Wani ne kwatantawa za a yi ko cewa sun yi daidai da juna, da haske da duhu sun yi daidai da juna?
Ko kusa.
To kaga bai yi daidai da juna ba. Bible ya yi hani ko musuluncin ma a wancan zamani da an yada mu auri ahali kitab. To wancan zamani mata suna da kalanci. Larabawa sun yayyanke, sun bibina matayensu da rai. To maza sun fi mata yawa. Amma domin kada zona da ana yi ta aikata kwalto da zinace-zinace, to sai aka yi umarni mu auri ahali kitab. To irin ahali kitab da ya aka yarda mu auren a wancan lokacin ma ya bambanta da iri na yanzu.
Eh, a dama ai shari'a ta ce kamammu katangaggu wanda suka kame, wal muhsanatu.
Yawwa.
Dama an ce sai kamammu.
Yawwa, don kuwa bambanci yanzu wata can ahali kitab na wancan lokacin, Kur'ani ya yarda mana cewa abincinmu ya halatta gare su, abincinsu ma ya halatta gare mu. To don haka idan kana zaune tare da ili wadda can, abin da musulmi bai yi ci duka yana rubuce a littafin nan cewa su ma ba su ci. Abin da musulmi bai ya kuntansa su duka yana rubuce su ma ba su a kusantan shi, kamar shan giya da sauran da zinace zinace da sauran, kaga ba ruwansu. Amma na yanzu sun bambanta da wadacan na da. Na da can ba su a cin kare, amma yanzu ba su a cin kare, ai suna ci. Na da can ba su a cin alade, na yanzu suna cin alade. Na da can ba su a kyaman juna a ce tsakaninsu akwai yaki da yake-yake. To na yanzu akwai kiyayya tsakanin musulmi da Kristin, kiyayya ya yi kamari yanda idan kaga Kristin bai taba yada cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabi ne ba, Kristin bai yada ba. Amma mu musulmi mun yada dukkan annabawa duka ɗaya ne. Idan su na gidanmu, ba za su ji muna zage ko Annabi Isa ko Annabi Musa ko wani annabi da su sun imani da shi ba, ba mu a zagin su. Amma namu na hannunsu, kaga ba za su bar zagin Annabi Muhammad ba Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ita namu ɗin nan za ta ji daɗin zama tare da su kenan?
Ko kusa.
Ita na ji kullum ana zagin annabinta, kaga ba zai yi ba, ba zai kyau ba. To a wancan zamani ne da babu kiyayya tsakani, suna takatsantsa da abin da Allah ya saukar.
Haka ne.
Amma na yanzu gaba ɗaya an yi wasi da abin da Allah ya saukar. Don haka babu Bible ya kwatanta wanda za ka zauna tare da ita nan, matanka da ka aura, ita na gani addinin ka kariya ne, annabin ka kariya ne, yanayin ka kariya ne, ka zauna tare da ita. To don haka haske da duhu bai daidai ba ne.
Ƙwarai kuwa. Wato kamar da yadda ka yi bayani na Ahlul Kitabi, hali da ɗabi'unsu da salonsu ne ya canza.
Ya canja.
Ba wai haramci ne Allah ya saukar daga To Professor, ko da yake mun yi kamar zan ce tsalle da tunda muna magana ne akan aure da yanayin yadda yake a Bible, da ya ma fa kamata mu fara ce to menene matsayin aure a cikin Bible a wajen Kiristoci?
A a a a a. Gaskiya idan muka duk abin da zan ba da bayani a nan, ba na son kawo aka, ina son kawo daga cikin ainihin Bible. Mai ji na in ya ganda ma ya je ya yi sauri ya je da kona shi ya buɗe ya gani.
A haka ne.
Don haka ga abin da Bible ya ce a nan. Idan muka duba 1 Corinthians chapter 2, chapter 7 verse 2.
No.
Mu duba 1 Corinthians chapter 7 verse 2, mu ji abin da shi ma wanda ya kawo Kristancin ya gaya wa mutane. St. Paul da shi ne ya kikiro ainihin Kristancin, ga abin da shi ma yake cewa a nan. Nevertheless, wato tabbas babu shakka, to avoid fornication, let every man have his own wife and let every woman have her own husband, domin a hana aukuwan barna a tsakanin mutane, kowane namiji ya samu mata, kowace mata ta samu miji. To don haka zai hana aukuwan barna da waje ana kama wani da matan wani ko kuma a kama wace da wani. To ka gane, idan kowa ya like nashi, zai takaita a cikin wannan al'amari.
Haka ne. Haka ne.
Amma zancen cewa wasu su zauna ba aure, ba a ce, an ce every man, ba a ce some men ba, wasu mutane ba.
Wato yana nuna Kaman wajabci zancen ma ke.
Ehe.
Dole ne kawai.
Dole ne. Wato ne ya ce nevertheless, tabbas, babu shakka, don a hana aukuwan banna, let every man, bai ce some men ba, ya ce every man a nan cikin a Turanci na Bible, every man.
Haka ne.
A nan kuma ya dawo ce every woman. Don haka kowa ya yi aure. Aure wajibi ne. Aure wajibi ne a cikin Bible a nan. Aure wajibi ne. Don haka zama ba aure ba addini ba ne. To shi ya sa Musulunci kuma sun ƙarfafa aure. Imanin ka bai ya cika matukan baka da mata.
Ok, a Kiristanci ma.
A Kiristanci ma. Imanin ka bai ya cika matukan in baka da mata, don imanin ka da gege ne. To ya wani ne hukunci za ka yi? Kai baka san wani hukunci ba. To wanda yake da mata, ya zo na tare da mata, shi ne ya san hukunci. Haka ma Kur'ani kuma ya nuna mana cewa aure wajibi ne. Don haka wannan gashi, wannan zance yana na a cikin Bible ne, amma Musulmi ne yake bi haka. To Christian sun wasu da shi. Don haka Bible, zan ce wanda duk yake bin umarni Bible musulmi ne. Wanda ya yi wasi da umarni Bible shine Christian.
To, Professor, kafin tambayar mu na gaba.
Na.
Gashi dai Bible ya nuna wajibi ne kowa ya zamana da matarsa, ita ma mace wajibi ne ta zama da mijinta. Ko zan iya shigar da tambayan menene matsayin aure fiye da ɗaya a Bible? Haramun ne haka? Don muna ganin suna kyaman abun, suna gudunsa.
Wato mun yi aiki da bai sai ma da littafi ba. Sun yarda cewa Annabi Ibrahim Christian ne a fadansu.
Eh, a faɗansu suna da awar haka.
Annabi Ibrahim Christian ne.
Haka suka ce.
Amma sun yarda Annabi Ibrahim yana da Hajara da kuma Saratu, wato ana ce Sarah and Hagar. Matan Annabi Ibrahim ne.
Guda biyu.
Guda biyu. Sun yarda cewa Annabi Ibrahim nan akwai muhimmancin, akwai ya fifita, Allah ya fifita shi a kan sauran al'umma. Ya fi kusanta da Allah fiye da sauran mutane a zamanin shi. Shi ma'aiki ne daga Allah.
Ƙwarai kuwa.
Amma ga shi ya aure guda, yana da mata guda biyu.
Haka ne.
To ba inda Allah ya ce ba a so ba. Bible kuma bai nuna cewa ba a so ba.
Haka ne.
To in sun yarda cewa Annabi Suleiman shi ma annabin Allah ne, to a tsakanin su da zamanin shi, shi Annabi Suleiman shi ya fi kowa kusantawa ga Allah, don shi annabin Allah ne.
Ƙwarai kuwa.
Amma Bible sun nuna cewa yana da mata da kwalakwalai guda 200, 300.
A Bible ma?
A Bible.
To.
Yana da mata da kwalakwalai guda 300.
Shi Annabi Suleiman.
Bai guda ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ba. 300. To Allah ya hana shi annabci, ko Allah ya ce don saboda yana da mata da kulakulai har 300, don haka a ba yarda da annabci ba, ko an soko da shi? Ya ci gaba da annabci shi haka har ya mutu yana cikin annabci.
Haka ne.
To idan an yarda cewa Annabi Dawuda, shin in sun yarda cewa shi ma, wato suna ce David, Annabi Suleiman din suna Solomon.
Solomon, yes.
To David, in sun yarda King David, Allah ya fifita shi a kan sauran al'ummansa har Allah ya ba shi annabci. To a Bible ya ce yana da mata 100 ɗaya ɗaya babu, 99 wives.
In ji Bible.
Har ma wani a kazabin da aka mishi a cikin Bible, ya tura wani mutum a yaki don a kashe shi saboda ya yi sa'awa matan shi, ya mai da shi a cikin matansa. To har ma Allah ya tura mala'ika ya je ya mishi wannan jarabawa cewa mutum ne yake da tamaki guda 100, sai ɗaya yake da guda ɗaya, sai shi kuma mai da tamaki 100 nan yana sa'awa mai guda ɗaya nan ya sake nashi ya kara mishi nashi ya zama 100, wancan ya koma ba ko ɗaya. To wani hukunci zai yi a nan? To a nan sai ya tuna shi ya aikata ilu haka, sai ya nema tuba ga Allah. To kaga mata 99 nan.
A ƙazafin dai da suka masa.
Ehe, a kazafi.
Wancan abun, yawwa.
Suka mishi kazafi haka din, cewa ya yi haka din. To akwai kazafi ili-ili da aka wa annabawa da har Annabi Suleiman.
Subhanallah.
Yana na a darasinmu na gaba can zan kawo kazafi inda ake wa annabawa a cikin Bible.
To, to.
To mu sai a nan yau dai Annabi Dauda yana da mata 99, bai guda ɗaya ko biyu ko uku ba.
Tab.
To amma kuma annabin Allah ne, kuma an yarda da shi.
Ƙwarai kuwa.
Don haka zancen cewa mata ɗaya miji ɗaya, ina yake a cikin Bible? Bible bai zo da wannan hukunci ba. Wannan Kiristanci ne.
Subhanallah. Masu kallo da sauraronmu, muna tare da Professor Dauda Ojobi. Kuma darasin da muke tattaunawa a kansa yau, muna tsamo wasu abubuwa ne inda muke jefa tambayoyi gare shi. Me yasa Kiristoci masu da'awar littafin Bible ba sa bi ko riko da wannan abun? Akan wannan muke bayani. To Professor, a baya ka jawo ayan da ta nuna kowane namiji ya mallaki matarsa, haka kowace mace ta mallaki mijinta a Bible. To akwai wani aƙida wanda kaman idan manya-manyan limaman Kiristoci suka kai wani matsayi, sai ka ga gaba ɗaya sun ƙaurace ma wa yin aure, ana kiransa ruhubaniya. Menene to matsayin haka, in dai har ga Bible ya ce kowa, ko su an yi keɓance su ne a cikin waɗancan umarnin?
Amma darasin da muke karanta a nan farkon, to kafin ya amsa maka, ga irin tasu ma ya zo cikin Bible ma, 1 Corinthians 11:11. Nevertheless, neither is a man without a wife, neither a woman without a man. Kaga Bible ya ce, nevertheless, tabbas ne, babu shakka, neither is a man without a woman. Kada mutum mahankali babalagi ya zauna ba yi da mata. Sannan kuma neither the woman without a man, kada mace bargaggiya ta zauna ba ta da miji. Idan mace da ta zauna ba ta da miji, ta yi kwantai ne, ko halinta ya hana ta miji, ko kuma ba ta da kyau da maza suna sha'awanta. To haka nan ne kuma namijin da ya zauna ba miji, ko ya yi kwantai ne, yana da halin da mata ba su son sa, ko kuma muni, tsanani muni shi ya hana shi samun mata.
Haka ne. To, ai muni ma dai samu mummuna
Amma ne kuma a yau a samu mummunan mata iri da za a iya hada da shi.
Haka ne.
Don haka zancen cewa wasu su keɓanta kansu bai za su yi aure ba, to iri nan suka fi ɓarna. Akwai daga cikin wannan mutane, wani shekara mutum sama da 40, America, manyan-manyan priest na Roman Catholic sama da 40, duk duniya an san da su, ana tuhuman su akan luwadi.
Subhanallah.
To bai fi kyau a yi aure a zauna da mata ba, a je ana ta luwadi?
Sosai kuwa.
A samu wasu an kama su a bayan a bayi tare da mace, ko wasu ana kama su a cikin, shi ya sa St. Paul ya ce, to avoid fornication, every man should have his own wife and the wife should have her own husband. To haka don a hana aukuwan barna, kowane namiji ya auri mata, kowace mata ya auri namiji. To ba a ce wasu su yi aure wasu Ehe, don sun kai wani matsayi.
don sun kai wani matsayi.
To idan duk duniya ai imani ne, kuma ana nema ai wannan imanin a kai wannan matsayi, tun da yake addini ne. Idan duk duniya mun kai wannan matsayi, shi kenan maganan aure sai ya kare kenan.
Kuma ai ga Misali ka bayar a baya, yanzu Annabi Suleiman ai ya je babban matsayi, annabi ne.
ko magana haifa haifa ya kare kenan.
Annabi Dawuda ya je babban matsayi, annabi ne. Amma dukansu suna da iyalan.
Suna da iyali.
Kaga matsayin da suka kai bai sa sun watsar ba.
Don haka Musulunci ne ya yarda da cewa aure wajibi ne. Kiristanci ma ya yarda a Bible, ya yarda da cewa aure wajibi ne. Amma idan kai musulmi ne, to kai ne mai bin doka abin da yake cikin Bible, Kaga abin da Bible ya wajabta shi, to musulmi ya wajabta shi.
Haka ne.
Abin da Bible ya yi hani, musulmi ya yi hani. Amma Bible daban, Kiristanci daban. Saɓanin Bible shine Kiristanci. Kaga a nan an ce every woman da kuma every man. Ba sai some women ko some men ba, every woman and every man. Amma duk da haka wasu sun keɓanta kansu, za su zauna haka har mutuwa. Wasu sisters masu hijab a kai nan, su ba su yi aure kuma ba. To wasu kuma da kaka ganin su da fararen riga, Roman Catholic da fada-fada nan, su kuma ba za su yi aure ba.
To.
To mina ka yi hani aure ga wasu, ko kuma a ce wasu su yi? Ai gaba ɗaya an ce a yi ne.
Every aka ce.
Every aka ce, ba ce some ba. Don haka butultawan Bible ne shine ya kawo haka.
Haka. To abin da za mu tambaya na gaba, Professor, kamar yadda mu a musulunci, matan aure, kai ba matan aure ba ma, duk yadda ta zama baliga, akwai musulunci irin suturan da ya ce ta fita da shi. Wannan ya zo cikin ayoyin Ƙur'ani. Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. A wani gurin ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Ma'ana dai shari'a ta ba su irin kalan suturan da za su fita, bai yadda ta ga adonsu ba. A wani wajen Allah ya kirgo mutanen da ba a yadda su ga adon mata ba. Allah haka ya dinga jerowa, wala yubdina zinatahunna illa li kaza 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 kaza, har sai da ya kai ƙarshen aya can Suratul Nuri. To yaya wannan, tunda mun yi maganan mata da zamantakewa na aure, da wani shari'a su da ya ɗora su akan haka, ko kuma dai an bar su kowa ya fita irin yadda ransa yake so?
Mu kwatanta shi da abin da muka gani zahiri, bai sai akwai ayan da zan karanta nan Bible yanzu, amma mu yi aiki da hankalin kanmu tukuna. Uwar Annabi Isa, akan nuna hoton shi, a hotonta a cikin hijab kamar musulma.
Haka ne. Haka ne, ƙwarai kuwa.
Ba taba nuna hotonta kai ba dankwali, ko kai ba ga dankwali amma ba hijab.
Haka ne.
Ba taba yin haka ba. Ko an taba gani hotonta an yi haka?
Ko kusa, ko
Ba a yin haka. To matayensu na farko, na zamanin farko can, mace ba ta fitowa sai da hijab.
To.
A zamanin farko can, namiji ma, mazajensu ma, za ka ga mafi yawa da manya-manyan riguna har da launa. To shi ne kamanin da ya cancanta. Akwai inda na karanta a cikin Bible, a cikin the Book of Samuel, da cewa ana sa'awan mace game da shiga inda ta yi. Amma idan ka ga mace tana tafiya ba shigan kirki, tana tafiya haka nan, to, wato tana kwatankwaci, tana tallan kanta kaman akuya. To akuya sai bunsuru kadai ne zai bi. Kaga rago ba zai bi ba.
A, ba ruwansa da ita.
Don bai biyan rago, tinkiya ba ne.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Tinkiya tana rufe tsalancinta da huciyanta. Amma akuya sai daga nata haka sama don kowa ya dinga gani. Sai bunsuru ne zai bi, don bunsuru ne irinta.
Eh, haka ne.
To, irin wannan da suka shiga haka, to irin su su ne za su batattu daga cikin maza, irin su ne suka yi sa'awansu. Namiji na kyakkyawan namiji, da zuciya iri ta miji, kamlalen namiji, ai ga ba zai yi sa'awan wa irin wannan ba.
Ko kusa. Ko kusa.
Ana sa'awan mace daga kamaninta. Amma bari mu koma ga Bible.
Yawwa, yanzu an ba da misali na hankali ke. Bari a koma ta shari'a.
Da shari'an Bible ya zo da shi a cikin Bible cewa mu duba cikin the book of First Corinthians chapter 11 verse 6. To yana cewa, "For if a woman be not covered, let her also be shorn." Idan mace ta fita ba lullubi a kanta, to a kama ta, ko ‘yar wani ne ko matan wani ne, a aske mata kai.
To.
But if she be ashamed for a woman to be shorn or shaven, let her be covered. Idan ya zama abun kunya gare ta a ganta cewa an kwankwale mata kai, an aska mata kai, Ko kuma a haka din an walkanta ta, ya zama abin kunya gare ta, to dole ne ta yi lullubi.
Okay, wato wannan kaman horo kenan na mace da ta fita Haka.
Yawwa. Kaga nasu ya fi namu tsanani.
Ƙwarai kuwa.
Namu sai dai a kore ta cikin gida, je ki ki sa lullubi. To amma nasu ba a ce a kore ta cikin gida ba, a kama ta inda aka same ta, a hore ta.
A aske kan.
A haske mata kai, ko 'yar wani ne, ko matan wani ne, ko uwar wani ne, a aska mata kai a gurin.
Malu ne ko baba?
Idan kuma tana shakka, tana kunya, kada aska mata kai, ta koma ta yi hijab. To ka gani a nan doka a nan ya fi tsanani. Akwai wata rana a nan Nigeria, Human Rights Watch suka ce mu musulmi muna matsawa matanmu, ko da zufa ko ba zufa, sai a mu ce mata su yi hijab. Gashi cikin zufa, suna jin zufa sosai, amma suna hijab. Har suna ba 'yan matan, suna ba matan Nigeria a kuɗi cewa sun su kore shari'a, abin da shari'a ya umarni da shi, a kore shari'a. Don haka sai ministoci wani zamani kamar da ya 2007, wasu ministoci har ma da matan shugaban kasa a wancan lokacin ba ta sa hijab a kai, sai dai ta sa jele wuya haka, ta fita da jele don ba ta rabu da jelen ba kwata-kwata, a ce ko musulma ce din. To sai ta sa hijab, sai ta dola kai kaman ili na inyamurai, katon adan kwari haka.
Gogoro.
An yi gogoro. Amma sun manta da cewa wannan hijab tun asali can uwan Annabi Isa ma ga hotonta, ga abin da take sawa.
Haka ne.
To don haka idan aka ga mace ta sa hijab, a sai bai ta yi koyi da uwar Annabi Isa ba kenan? Bai abu ne a yi farin ciki da ganin hakan ba, tunda ta yi koyi da uwar Annabi Isa.
Haka ne.
Ta bi suna na uwar Annabi Isa.
Haka ne.
To amma ƙasashen Kristan yanzu kamar France da sauran, 'yan makaranta ma an hana su hijab.
Subhanallah.
Ana dada hana su hijab. Amma sun ga abin da uwar Annabi, in sun ce uwar wasu guri ma ana uwar Annabi Isan abun abauta mata ne, domin akan yi gunkinta, a sai da gunkinta a wani guri, a je ana durkusa, "Pray for us, Mother of God, pray for us." Wato uwar Allah, ka yi mana addu'a, ka yi addu'a gare mu. To kaga ne ana bauta mata.
Kuma gunkin a lulluɓe yake.
Kuma gunkin An yi mata sutura da kyau da hijab ili ta musulunci.
Shi ma sutura mai kyau. Haka ne.
To idan mutum ya yi koyi da wannan, sai a ce laifi ya yi. Don haka wannan ra'ayin don nima a kauce daga karantawa addinin Kiristanci a Bible ne.
Haka ne.
To musulmi sun lungume karantawa abin da Bible ya ce a cikin 1 Corinthians chapter 11 verse 6 nan, musulmi sun like, amma Kiristanci sun yi wasi da shi, har ma suna gaba da mai yi.
Haka ne. To yanzu wani a daidai wannan gaba ina ga kaman da bukatan wani kira zuwa ga su human rights da mahukunta. Gashi dai mace ta suturce kanta, musulunci ya yadda, Bible ya yadda. Menene ya sa mahukunta suke kakkauce abin? Ko ba da wani kira da za a musu su tabbatar da wannan abu an yi gata wa musulmai ne kuma an yi gata wa kiristoci?
To wato su ma kristocin ma da kansu da wasu ɓangare daga musulmi da musulmi na ƙwarai ba, kana da Muslims.
Haka ne.
Wato kuɗi suka bi, abin da ya shafi kuɗi, materialism, sun manta da spiritualism. Wato hanyar materialism ya shawo kan kowa. Su musulman kamar wani lokaci can da ni da Dr. Datti Ahmed Na Kano da Nafiu Babi Ahmed muka zauna muka wani abu na saɓanin abin da aka kawo House of Assembly.
Na Kano.
Musulmi ne yake speaker na House of Assembly a cikin wannan lokacin, a wancan zamanin musulmi ne yake speaker. An yada da cewa ɗa wanda aka haifa na gaba da fatiha da kuma ɗa da aka haifa cikin aure a raba gado daidai wa daida.
Taɓija.
Sannan kuma an yada da mace da namiji su raba gado daidai wa daida. To in ma kristoci Su ma sun san cewa Bible bai yarda da haka ba. Gashi yanzu ga wani abin da yake akwai. Ana nema a mai da luwadi ma ya zama, domin manyan-manyan shugabanni mu yau waɗanda ba su a luwadi din su ‘yan kaɗan ne daga cikin musulmai, daga cikin kristoci. Haka sun ga Bible bai so luwadi, Bible ya ki luwadi, musulunci kuma ya ki luwadi, amma ana so a mai da shi doka.
Eh, ta hanyar auren jinsi.
A mutum mace ya aure mace ɗan wansa, to namiji ya aure. To wannan kaga yanzu ma muryan kristocin ma ya yake a sama fiye da wasu musulman.
Haka ne.
Wasu musulman sun zo na zugudun abin da aka yi.
Subhanallah. Allah ya sauke.
A hakuwa sun san musulunci bai yarda da hakan ba.
Haka ne.
Amma saboda son rayuwar duniya akan na lahira, su ne masu goyon bayan ma.
To a taƙaice dai Professor, he mu kira su mu ce su ji tsoron Allah kawai.
su ma suka fi so. Yawwa, don haka da wayannan mutane Human Rights Watch din da kuma musulmai waɗanda kuma musulmi ne bai musulmi na ƙwarai ba din, su ji tsoron Allah, su bi dokan Allah don mu zauna lafiya.
Eh, gaskiya.
Rashin bin dokan Allah shi ya jefa mu a cikin wannan predicament da muke samu kanmu a cikin yau nan. Da mun bi dokan Allah sawo da kafa ne, da haka bai same mu ba. Don haka Bible saɓanin Kristanci saɓanin Bible ne.
To a gurguje.
Musulunci goyon bayan Bible ne.
Eh, a gurguje, ana gwada min kamar lokaci yayi, kuma muna da tambaya guda biyu masu muhimmanci wanda sun shafi wannan babi din.
Na'am.
Tunda muna magana ne akan yadda Kiristoci ba sa bin Bible, ko menene matsayin shugabancin mace to su a gurin su?
A kai da ba a tambaya wannan abun ba a yanzu ba.
Ko?
Da amma bani dai a gurguje.
Dan akwai wani mai muhimmancin ma, tunda magana aure muka taɓo, a ya kamata mu ce to me matsayin shika?
To.
Ko za mu bar waɗannan tambayoyin sai mu ɗora a darasi na gaba?
Sika ta Bari dai mu yi magana akan maganan sika, akan batun sika din.
Ai mai lokaci yana ta gwada lokaci yayi. To da ka ce wani abu akai?
Ya zan fada a gurguje akan batun sikan.
To. To.
A wanda ba zan fada a yanzu ba din, me mace ya cancanta ya shugabantu akan maza?
To za mu fara da shi a darasi na gaba.
To madalla. Sika dai, in muka duba a cikin the book of Deuteronomy chapter 24 daga verse 1, to akwai an yada a yi sika a cikin Bible.
Professor, kafin ka karanto shi ma wannan damu bari sai a darasi na gaba.
To madalla.
Masu kallo da sauraron mu, wannan shine ƙarshen darasi, don abokin tafiyan namu ana ta gwada mana yayi shine lokaci. Muna fata mai kallo da sauraro ya biyo mu a shiri na gaba. Sauran tambayoyi biyu da ba mu ƙarasa sun nan ba, insha Allahu da su da mu fara sai mu buɗe shiri ne na gaba. Don haka a madadin shi shehin malami da ya zo ya mana wannan darasi, ni da na gabatar Abubakar Muhammad Rariya nake ce mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across oceans